كباسط يديه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه.
إلا كباسط كفيه.
والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da manufarsa ya nufe mu da kaiwa wannan yammaci na Alhamis, wadda yake 1 ga watan Jimada Al'ula, bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce kuma ta yi daidai da 26 ga watan 10, miladiyya ta Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Na 23 ko ga watan 10, 23 ga watan 10 bayan miladiya ta Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. To alhamdulillah, kamar yadda muka saba a daidai wannan munasaba, muna karanta littafin Allah Alƙur'ani mai girma da fasarta shi bisa ga turbar yadda magabata suka fasarta a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikhu Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya azurta shi da kafa wannan ƙungiya ta wa'azi, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘yan uwanmu da suka rigaye mu da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu kusakuransu, ayyukan da suka gabatar kyawawa Allah maɗaukin sarki ya nauyaya mizanin su da shi. Mu da muke raye, daga kan khalifansa na farko Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da wayanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora daga national zuwa rassa, da mu mabiya mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, muna roƙon Allah ya ƙara mana imani ya kuma karɓi rayuwar akan imani. ‘Yan uwa musulmai, mun fara suratul me take da suna, Ra'adi. Mun yi karatu ayoyi sun kai guda 9. A yau insha Allahu ta'ala a darasinmu na 156 za mu tashi daga aya ta 10 zuwa inda Allahu subhanahu wa ta'ala ya so. Kuma in ba mun manta ba, abin da muka karanta kusa da ƙarshe, Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa shi da kansa yana sane da abin da ainihin kowace mace ke ɗauke da shi, da kuma abin da mahaifa ta ɓoye shi ya daɗe ba a haife shi ba. Ya san kuma abin da ke ƙaruwa cikin mahaifar, ya san kuma abin da yake ainihin raguwa, domin kowane gwargwado gare shi yake shi Allah Maɗaukakin sarki. Sannan kuma shi Allah ɗin shi ne masanin abin da yake fake, abin da ya ɓuya Allah yana sane da shi, da wadda yake fili yana sane da shi, domin shi Allah Maɗaukakin sarki mai girma ne kuma maɗaukaki.
A yau Ubangiji ya fara ce mana:
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Allah ya ce sawa'un minkum, daidai ne a gare ku ko bayin Allah, man asarra alqawla, wanda ya ɓoye magana, wa man jahara bihi, da duk wanda ya bayyana ta a wajen Allah daidai ne. Ka yi ihu, ka yi tunanin zuci, ka sirranta, a gurin Allah duk ɗaya. Domin shi Allah ba mutum ba ne wadda za ka iya yin kuskus bai ji ka ba. A'a, tunawa kai kawai shi Allah ya sani. Bare kuma haka furta ka ce bai san abin da kake yi ba. Ka yi himmar za ka yi aiki, ya sani, bare ka aikata shi. Ka tafi guri, ka tuna za ka je gurin, ya sani, bare kuma ka je gurin. Kaga ashe kenan duk abin da ɗan adam yake aikatawa Allah ya san da shi. Ya'ani ai sawa'un fi ilmihi ta'ala, daidai ne cikin ilmin Allah maɗaukakin sarki, ma adamartuhu alqulubu, wato abin da zukata suka ɓoye shi, wa ma nataqat bihi alsina, da abin da harussa suka yi furuci da shi, duk ɗaya ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man huwa mustakhfin bil layli, ya san wanda ke ɓuya cikin dare, wa saribun bin nahari, da kuma matafiyi wanda yake ainihin a bayyane zahiri ana ganin sa. Ay yastawi indahu kazalika, yana daidai a gurinsa shi Allah madaukin sarki kamar haka. Man huwa mustatirun bi amalihi fi zulumatil layl, wadda ke buya cikin duhun dare ya aikata wani abu yana gaba mai ganin sa, to Allah yana ganin sa. In dan adam dan uwanka bai ganka ba, to shi Allah yana ganin ka. Wa huwa fi ghayatil ikhtifa'i, shine kaiwa matuƙa wajen ɓuya. In aka ce mustatirun, ya ɓuya, to ya kai matuƙa wajen ɓuyawa. Wa man huwa zahibun fi tariqihi bi wadahin nahari, ya kuma san wanda yake tafiya akan bayyananniyar hanya da rana. To wanda ya sa abin da yake ɓoye cikin duhu da rana ka ai ba sai ka ce ya gani ko ya sani ba. Musta'linun la yastakfi fihi, ma'ana wanda yake bayyanawa, la yastakfi fi ma ya amalu, ba abin da yake ɓuya wa Ubangiji cikin abin da yake aikatawa. Wa huwa fi ghayati zuhur, shine mafi kaiwa matuƙa wajen bayyana. Sannan lahu mu'aqibatun.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Na'am.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Na'am.
وما لهم من دونه من وال.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce lahu mu'aqibatun, shi Allah maɗaukakin sarki yana sane da waɗanda suke bibiya, ma'ana wanda suke tare da ɗan adam. Ai li hazal insan mala'ikatun muwakkilun bihi, wato mala'ikan da aka wakilta wa shi ɗan adam yana tare da shi. Ta'taqibu fi hibzihi, wato yana bibiyar sa wajen kiyaye shi. Ya'ti bi ba'dhi bi aqabi ba'din, sashin sa yana bibiyar sashin sa, kal harsi, kamar mai kiwo, fi dawa'ibil wato hukumiyya, kamar dai wanda yake kiwon dabbobi, to haka mala'ikan yake biye da ɗan adam ko da yaushe yana tare da shi. Ba an ce mana ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wannan raqib da atid ba radda ɗan adam zai ce ya rabu da su, ba inda zai shiga baya tare da su, suna nan suna bibiyansa duk abin da ya aikata, duk inda ya je, duk inda ya sauka, duk furucin da ya yi, duk abin da ya kalla, duk suna tare da shi suna rubutawa. Min bayni yadayhi wa min khalfi, wanda suke gaba gare shi da bayansa, ai min amamil insani wa min wara'i, wadda suke gabansa da wadda suke bayansa. Yahfazunahu min amrillah, suna kiyaye shi daga al'amarin Allah. Ay yahfazunahu min akhtarin wal mudarra, yana suna kare shi daga dukkan wasu hatsura da abubuwan da za su cutar shi, bi amrihi, da umarnin Allah ta'ala madaukakin sarki. Mujahid yake cewa ma min abdin illa wa malakun muwakkilun bihi, ya ce babu wani bawa face yana tare da mala'ika da aka wakilta shi da shi, ya fazuhu, yana kare shi, fi naumihi wa yaqazatihi.
Yana kare shi lokacin da yake bacci, yana kare shi lokacin da yake farke. Minal jinni wal insi, daga aljanu da mutane, wal hawam, da sauran abubuwa waɗanda suke kamar ka ce dabbobi ko abubuwa waɗanda suke wawaye, waɗanda suke cutarwa, duk suna tare da shi. Allah Maɗaukakin sarki ce, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. To ku sani fa, Allah Maɗaukakin sarki bai canja ni'imar da Allah ya yi wa bayi. Idan Allah ya mana ni'ima, to Allah baya canja ta sai yaushe? Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai su mutanen sun canja ni'imar da kansu. Ai la yazilu ni'matahu an qaumin, Allah baya gusar da ni'imar da yayi wa mutane daga gare su, wala yaslibuhum iyaha, ba zai sarayar musu ita ba, ya raba su da ita, illa iza baddalu ahwalahum jamila, sai sun canja ainihin halayensu kyawawa, bi ahwalil qabiha, suka canja ta da munanan ayyuka. Ashe jama'a, idan muka lura, wannan yana nuna mana musibu da bala'o'i da muke shiga, mu muke jawo kanmu, ko kuwa? Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'ima, mu ko muke saɓa wa Allah iya son ranmu, dare da rana, safiya da maraice. Shi kuma Allah da ya yi wannan ni'ima ɗin, saɓon da ake masa sai ya ainihin ɗauke ni'imar da ya mana. Wani lokaci bakunan mu su suke kai mu, in mun samu tsananin mu yi ta kuka, in mun samu sauƙin mu yi ta kuka. To ban san wanne ne ake buƙata ba, ko ba haka muke ba jama'a? An samu tsanani, an shiga bala'i, ana wayyo wayyo, in sauƙin ya zo kuma sai a yi kuka har yanzu. To kuma yanzu ka yi kaza, to yanzu abun duk ya zama banza, ya za ka yi ka yi kaza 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 kaza. To Allah dai dama wai ba ɗan adam shi ba a masa, ko yaushe duk yadda aka juya sai an samu matsala. To ni'imar da duk Allah ya mana, to mu muke canja ta. Allah ya ce baya canja ni'imar da ya mana har sai mun canja ta da kanmu. Wa hazihi min sunanillah al-ijtima'iyya annahu ta'ala wato la yubaddilu ma yaqumu min afiyatin wa ni'imatin. Yace wannan yana daga sunnar Allah madaukakin sarki ta gaba ɗaya. Madaukakin sarki bai canja ainihin wato ni'ima da yi wa mutane na lafiya da ni'ima da ya musu, wa amnin, da zaman lafiya, wa izzatin, da samun buwaya, illa iza kafaru tilkan ni'ima, sai sun kafurce wannan ni'ima. Wartakabul ma'asi, suka hau zunubai, saba wa Allah dare da rana, a cikin ruwa, a tudu, cikin duhu, cikin haske, duk ana saba wa Allah. Auha Allahu ila nabiyyi min anbiya'i bani Isra'ila, Allah yayi wahayi daga zuwa ga annabi daga annabawan bani Isra'ila cewa an qul liqaumika, ga yawa mutanenka, innahu laysa min ahli alqarya, cewa babu wani ko wasu daga cikin mutanen alƙariya, wala ahli baitin, ko kuma mutanen da suke cikin gida, yakununa ala ta'atillah, sun kasance suna cikin da'a wa Allah maɗaukakin sarki, fa yatahawwalunahu minha, su zanto sun canja abun da ke gare su, ila ma'asiyatillahi, su koma saba wa Allah. Kuna cikin aiki na ƙwarai, ba wata alƙariya da za ta zanto tana aikata aiki na gari, ko wani gida da suke aikata aiki na gari, suna mutanen ƙwarai, sannan su canja wannan saɓon Allah, abin nan ɗa'a wa Allah, su maida shi saɓo, illa hawwalallahu anhum ma yuhibbuna ila ma yakrahuna. Face Allah Maɗaukakin sarki ya canja abin da suke so ɗin nan zuwa ga abin da suke kyama. Wannan sunna ce ta Allah. Lokacin da
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya buga misali akan wata alƙarya wadda Allah Maɗaukakin sarki yake zuwa mata, ake kawo mata arzikinta daga sama ko? Na? Tana cikin aminci da nitsuwa, rizquha, arzikinta kuma yana zuwa ta kowane gefe, duk abin da suka taɓa lafiya lau, ga ni'ima, ga lafiya, ga zaman lafiya, ga komi suna samu.
Shikenan, da aka musu ni'imar sai suka kafircewa wannan ni'ima ɗin. Sai Allah shi kuma ya canja ni'imar ta zama me? Sai fazaqahu Allah ko fahumullahu yawwa, sai kuma ya jefo musu yunwa ga tsoro, aka jefo musu shi. Da suna cikin nutsuwa, yanzu kuma sun shiga bala'in yunwa, sun shiga musiba. Saboda me? Saboda abin da suke aikatawa. Ashe ka lura, dan adam yake aikata abubuwa, shi kuma Allah ya bi shi akan haka, ya ɗora masa shi ya tafi. Don haka lokacin da duk muka shiga tsanani, muka ji tsanani ya shiga, muka yi wayyo Allah, muka roƙi Allah ya sawwaka, in Allah ya sawwakan kuma mu ce to alhamdulillah, ba kuma mu koma zuwa ga maganganu waɗanda suke munana ba. Allah ya sa mu dace. Allah maɗaukin sarki ya ce wa idza arada Allahu bi qaumin su'an, idan Allah yana nufin mutane da mummunan al'amari, ai idza arada ta'ala halaki qaumin aw azabahu, idan Allah yana nufin ya halakar da al'umma ko kuma ya azabtar da su, to fala maradda lahu, ba wanda ya isa mai da wannan bala'i. Ko akwai? Babu. Duk lokacin da aka shiga tsananin, ihun da duk za a yi sai Allah ya ga dama. In aka shiga sauƙin kuma, wayanda suke ga sauƙin bai musu ba, su suna ga haka ba shi ya dace ba, sun fi son su azurta dalilin irin wayannan tsada da ake ciki da bala'o'i da ake ciki na tsadar rayuwa, shi ya fi musu, to kuma kukansu ba zai sa Allah ya canza ba, sai in ya ga dama. To saboda haka in Allah yana nufin da al'umma da mummuna abu, to ba mai data. Ai la yaqdiru ala raddi zalika ahadan, ba wanda yake da iko ya maida wannan abin da Allah ya kaddara. Wa ma lahum min dunihi min wal, sannan ba su da majibanci wanda yake koma bayan Allah. Ai laysa lahum min dunillahi waliyun, ba su da wani wanda yake ba Allah ba majibanci, ya dafa'u anhumul azab wal bala, wanda zai tunkuɗe musu wannan ainihin azaba da bala'i da suka shiga, sai shi Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce huwallazi
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Allah ya ce huwallazi, shine fa Allah nan wanda yake magana cewa a bautata masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa, shine wanda yake yurikumul barqa, yake nuna muku walƙiya. Ai haza bayanun li athari qadar qudratihi ta'ala al mani'a man ba'asatin fil kauni. Yace wannan ita ce guraba ko su ne guraba na ainihin kaddara Allah Maɗaukakin sarki ga ainihin kasantattu. Ay yurikum ayyuhan nasu barqan khatifan min khilalil sahabi, zai nuna muku ainihin walƙiya tana ainihin haskawa a tsakanin giragizai. Wani lokaci khaufan, wannan walƙiya sai ta tsorata ku, wa tama'an, sannan kuma akwai mai kwaɗayi na samun ruwa, ko da an ga walƙiya sai ci kai gabar ɗin nan ko kudun nan ko arewan nan akwai alaman mai hadiri, muna tsammanin ruwa zai zo wataƙila in Allah ya yarda. Kaga ana kwaɗayin wannan. Ibnu Abbas yake cewa khaufan min sawa'iqin wa tama'an min al-ghaisi. Abinda ake tsoron shine tsawa, don da ta yi sai ko razana, wata in ta yi babba da yaro sai ya firgita. Da aka ce kuma tama'an, shi kuma ana tsammanin saukar ruwan sama. Fa innal barqa ghaliban ma ya'qibuhu sawa'iqun mudammaratun, ya ce domin shi tsawa mafi yawan abun da yake ainihin fita daga cikinta shine shi ainihin wato walƙiya, mafi abun da yake fita daga cikinta mafi yawa tsawa ce wacce take mai dirkakewa. Shi yasa in ta je ta faɗi ko kan bishiya ko wani abu sai ta halakar da shi. Sannan wa qad yakunu wara'ahu al-matar, bayansa kuma takan yiwu Allah ya sauko da ruwa midiraran mai yawa, allazi bihi hayatul biladi wal ibadi, wanda ruwan da shine gari zai rayu, shine al'umma za su rayu da shi. Sannan wayan shirus sahaba thiqal, sannan kuma yana tada ainihin giragizai waɗanda suke manya. Ai wa bi qudratihi kadhalika ya khaliqu sahaba kathira kasifatan, da ikonsa Allah madaukakin sarki yake halittar gizagizai waɗanda suke ainihin masu girma, muhmalatun bil ma'i kathira, wadda take ɗauke da ruwa wadda yake mai yawa. Wa yusabbihu ra'd.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم وهو شديد المحال.
Allah ya ce wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, wannan ainihin tsawa da take faruwa tana ainihin tasbihi ne da godewa ubangijinta. Wal mala'ikatu, mala'iku kuma min khifatihi, suna cikin ainihin tsoron Ubangiji. Ay yusabbihu ar-ra'du lahu tasbihan muqtarinan bihamdihi, wato shi wannan ainihin girgije, tsawar kai, tana ainihin yin tasbihi wadda aka gwama shi da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, wassana'u alaihi, da kuma yabo gare shi. Wa tasbihu lahul mala'ikatu, haka nan mala'iku suna yi masa tasbihi don me? Khawfan min azabihi, don tsoron azabarsa su kuma. Wa tasbihu ra'adu haqiqatun dalla alaiha alquran, ai tasbihin da ainihin giragizai suke yi wato haƙiƙa ne wadda ainihin alqur'ani yayi nuni akai. Fa nu'min biha, za mu yi imani da ita, wa illam nafham zalikal aswat, ko da ban fahimci wannan sauti da ake ainihin yake fita ba. Fa huwa ta'ala la yukhbiru illa bima huwa haqqun kama qala, ya ce domin Allah madaukakin sarki baya ba da wani labari sai abin da yake tabbatacce na gaskiya, kamar yadda ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ko babu wani abu a bayan ƙasa face yana tasbihi yana godewa Ubangiji. To tunda Allah ya faɗi haka, akwai abin da za a ware kuma? Babu komi, duk abin da ka sani yana yi wa Allah tasbihi, yana godewa Allah. Ka ce hada kaza a kar ka ma keɓe wani abu, komi ya shiga. Tunda aka ce wa in min shay'in, babu wani abu ko ma menene a bayan ƙasa yana tasbihi wa Ubangiji. Sannan Allah ya ce wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha'u, sai ya ainihin aiko tsawa ya samar da ita ga wanda ya so. Ay yursilu sawa'iqan mudammaratan, wato sai ya ainihin wato aiko tsawar wacce take mai dirkakewa, niqimatan ya haliku biha man yasha'u, ta zanto azaba ta halakar da wanda ya so ta halakar. Wahum yujadiluna fillahi, sai ga suna suna ta jayayya da ainihin Allah madaukakin sarki. Ai wa kuffarun makkata, kafiran Makka, yujadiluna fi wujudillahi, suna ainihin jayayya cikin samuwar Allah subhanahu wa ta'ala, wa wahadaniyatihi, da kaɗaituwarsa, wa fi qudratihi alal ba'si, da kuma ikon da yake da shi kan tashi, duk suna jayayya da shi. Kaga suna jayayya da me? Da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin aiko. Suna jayayya da hukunce hukuncen da Allah madaukakin sarki ya tabbatar. Wa huwa shadidul mihal, kuma shi Allah Maɗaukakin sarki mai tsananin ƙarfi ne, wato mai tsananin wajen kamo ne. Wa huwa ta'ala shadidul quwwati wal batashi wan nikal, shi Allah mai tsananin ƙarfi ne, mai tsananin kamo ne. Yace qadirun ala intiqami mimman asahu, yana da iko ya ɗau fansa ga wanda ya saba masa, ko bai da shi? Wallahi ta lalace mai kamar sake. Mutum ya ci gaba da saba wa Allah, yana yin abin da ya ga dama, an zuba masa ido, duniya tana kallon sa yana yi, Allah ma ya bashi, ta lala mai kamar sake. Ana ta tara masa sai ya je. Ai Allah yana da dama, mutum da ya je zai yi abin da Allah din ya hana, sai ya halaka shi a gurin. Kaga sai ya zama wa'azi ga wani, ko kuwa sai ya zama wa'azi. Wancan ma ya je yana yi, shi ma a halaka shi a gurin. Wannan ma ya je yana yi, a halaka shi a gurin. Dole a kame. To amma Allah sai ya bar abin jarrabawa, ya zanto imaninka shi zai jagorance ka. Idan aka karanta ma Allah ya ce kaza haramun ne, sai ka hannu, dalilin kana da imani. Idan kuma imanin bai zamo mai ƙarfi ba, sai mutum ya je ya rinka aikatawa. Allah ya sauwaka. Allah ya sake cewa
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce lahu da'awatul haqq, kira na gaskiya nasa ne. Ai lillahi ta'ala tattajihu, wato da'watul haqqi, kira na gaskiya zuwa ga Allah madaukakin sarki yake fuskanta. Fa huwa al-haqiqu, shine haƙiƙa ne, bi an yi ubada wahada, a bautata masa shi kaɗai, bi du'a'i wal iltija'i, wajen roƙo Wajen komawa gaba ɗaya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ake komawa. Wallazina yad'una min duni, wa'anda suke kiran wani Allah ba Allah ba, ai wal alihatu allazina yad'uhumul kuffar, gumakan da ko allolin da su kafirai suke kira min dunillahi, wadda ba Allah ba, la yastajibuna lahum bi shay'in, ba su amsa musu da komai. Ice ne ka ajiye shi, ka zo ka gurfana, ka ce kana bukatan kaza, kana bukatan kaza, bai ce ma komi ba, ka tafi, ka ba zama ka yi gaba. Ko dutse ne kai, ko mutum ne, in ma ya amsa ma a banza ya amsa ma, don bai da ikon yin abin da Allah zai yi, bai kuma da ikon hana abin da Allah ya yi nufin aikatawa. Dole kawai ka faɗa ne a banza ka tashi, ka ba shi bukatunka a banza ka tashi, don ba abin da ya isa ya yi maka. Ai la yastajibuna lahum du'a'an, ba za su amsa musu addu'arsu ba, don sun roƙe su ma sun roƙe su a banza, ba abin da za su iya aikata musu. Wala yasma'una lahum nida'an, kuma ba sa jin ma kiran da suke musu, su yi ta kiran nasu suna kiran banza. In ko za su amsa musu ko za su ji su, sai Allah ya wani misali ya ce illa qabasidi kaffaihi ila ma'i, sai kamar mutumin da ya shimfiɗa hannunsa zuwa ga ruwa, liyablugha fahu, don ruwan ya zo wai ya shiga bakinsa. Ruwan yana can, sai ya haka ya ce ruwa zo ka shiga bakina in samu kishi ya ainihin gushe mini. Kuma wa ma huwa bi balighi, wannan ruwan ba mai zuwa gare shi ba, ai ya zama ma mahaukaci. Yau ko ruwa yanzu da yake kofin nan sai ce ruwa taso ka shigo, zai zo? Ba zai zo ba, bare wanda yake nesa wai ka shimfiɗa hannunka ka ce ruwa zo ka shiga bakina. To misalin sa ne, yadda ruwan nan ba zai zo ba, haka nan duk wanda mutum yake kira koma bayan Allah ba abin da ya isa ya masa, ba abin da zai amfanar masa. Ai illa kaman ba su kaffaihi lil ma'i, kamar mutumin ne da ya shimfiɗa hannunsa zuwa ga ruwa min ba'idin, a nesa, ya da'uhu, yana kiransa, wa yunadihi liyasila ma'a ila famihi, wa yana kiransa yana ce don ruwan ya zo ya shiga bakinsa. Wal ma'u jimadun la yuhsin wa la yasma'u, ya ce ai ruwa sandararren abu ne, bai ji baya gani. Qala Abu Sa'ud, Abu Sa'ud ya ce shabbaha halul mushrikina, an kamanta ainihin halin mushrikai fi adami husulihim inda du'a'i alihatihim ala shay'in, wato ta yadda duk wasu bukatunsu da suke na addu'a ba zai kai zuwa gare su da komi ba aslan, a asali, bi hali atashanin ha'imun, kamar dai hali na wadda yake jin kishirwa, la yadari ma yaf'alu, bai san me zai aikata ba. Qad basada kaffaihi, sai ya shimfiɗa hannayensa, min ba'idin, daga nesa, ilal ma'i, zuwa ga ruwa, ya baghi wusuluhu, yana burin ruwan wai ya zo ya same shi, ila famihi, zuwa ga bakinsa. Wa laysa al ma'i bibalighin fihi, ya ce kuma ruwan ba zai kai ainihin ga bakinsa ba abadan, har abada, likaunihi jimadun, don ruwan sandararre ne, ba yadda zai ya taso ko ya ji shi. Ai la yash'uru bi atashihi, bai san ma yana jin kishin ba, ko ya sani? Bai ma sani ba. Yana ce ruwa zo ka shiga bakina, ina jin kishi, ruwa zo ka shiga, sai dai ya ta yi har ya mutu a gurin yana faɗa, ruwan ba zai taso ya same shi ba, saboda abu ne kwance sandararre baya motsawa. Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal, addu'ar kafirai ba ta ga komi face cikin bata, ko an yi an yi a banza, ba ta zuwa sama. Ai ma du'a'uhum wattija'uhum li'alihatihim, wato addu'arsu da fiskantar allolinsu da suke yi ɗin nan ba abun da yake illa fi diya'in wa khusranin, face yana cikin bata da hasara, li'annahu la yujidu ko la yajdi wa la yafidu, domin baya ainihin wadatarwa baya kuma amfanarwa. Walillahi.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ard, wato abin da ke cikin sammai da abin da yake ƙasai duk ga Allah subhanahu wa ta'ala suke wa sujjada. Ai walillahi wahada yakhda'u wa yanqadu, ga Allah Maɗaukakin sarki ne suke ƙasƙantar da kai, suke ainihin ciratuwa su miƙa wuya, ahalus samawati wa ahalul ard, wa'anda suke ahali na sama da wadda suke ƙasa, Ba don komi ba, ɗau'an wa karhan, sun so ko sun ƙi, dole kawai shi ake wa sujjada. Ai ɗa'i'ina wa karihina, suna masu ɗa'a ko suna ƙyamatar abun. Hassan yake cewa almu'min yasjudu ɗau'an, ko ba haka ba? Mai imani yana yin sujjada ne yana mai ɗa'a wa Ubangiji. Wal kafiru yasjud karhan, shi kuma kafiri zai sujjada yana mai kyamata, bai yadda ba. Ai fi halatil fazai wal ittirari, zai yi sujjadan ne lokacin da ya firgita, ya shiga buƙatuwa, a lokacin yake yin sujjada. Kaga ai bai yi ta don ainihin da'a wa Allah ba, sai da wani bala'i ya same shi, sai da musiba ta same shi, sannan yake komawa ga Allah. Allah maɗaukin sarki ya ce wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal, wato inwantuwarsu ko sujjadarsu ko sunkuyawarsu suna yi safiya da maraice. Ai wa tasjudu zalaluhum aidan lillahi fi awwalin nahar, inuwowinsu suna sujjada ga Allah har yanzu a farkon yini, wa akirihi, da ƙarshensa, ko ba haka ba? Farkon yini za su yi ainihin mai sujjada, su karkato can zuwa yammaci, su karkata gaba ɗaya, sai ga inuwa ta yi tsawo ta tafi gaba ɗaya. Wal ghardu al ikhbaru an azmatillahi ta'ala, abun nufi dai ana nuna girman Allah madaukakin sarki, wa sultanihi, da ikonsa, allazi qahhara kulla shay'in, wadda ya tilastar da kowane abu, wa dana lahu kulla shay'in, kowane abu kuma ya kaskanta zuwa gare shi, bi annahu yanqadu li jalalihi, yana ainihin ciratuwa saboda girman Allah, jami'ul kha'inati, dukkan kasattattu, hatta zilalul adamiyyin, har ma inuwoyin waɗanda suke ‘'ya'yan Adamu, wa kullun, dukkansu, fi nihayatil khudu'i, suna kaiwa wajen matuƙa na ƙasƙantar da kai, wal istislam li amrihi ta'ala, da miƙa wuya kuma zuwa ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, gaya musu, man rabbus samawati.
Rabbus samawati wal ardi qul Allah. Qul afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra.
Na'am.
Qul
قل هل يستوي الأعمى
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Allah ya ce, ƙulga ya musu, ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, man rabbus samawati wal ard, waye ubangijin samai da ƙasai? Faɗa musu. Ai qul ya Muhammad li ha'ula'il mushrikin, ga yawa wa'annan mushrikai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man khaliqus samawati wal ard, wa ya halicci sammai da ƙasai, wa mudabbiru amrihima, kuma yake dabbar al'amuransu. Wa su'alun littahakkumi wasakriya, wannan wato tambaya ce ta ainihin ko ka ce ƙure ake musu, bima abadu min dunillahi, da abin da suke bautata wadda ba Allah ɗin ba, ana musu tuhuma a kai, su kwatanta su gani shin zai zamo daidai ko yaya. Ƙulgaya musu Allahu, in ba su ba da amsa ba ka ce Allahu, shi Allah maɗaukin sarki shi ke mai, shi ne rabbus samawati wal ardi. Qul lahum taqri'an wa tabkhitan, ka gaya musu wajen wato wajen ƙwanƙwasa zukatansu da kuma kunyatarwa cewa Allahu khaliquhuma, Allah shi ya halicce su, ba wanda ya halicce su sai Allah. Qul, sake gaya musu, afattakhastum min dunihi awliya, sannan kuma kuka riƙi wa'yansunsa ba shi ɗin ba majibanta, la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, wanda su karan kansu ba za su amfanar wa kansu ba, ba za su kuma ainihin cutar da kansu ba, ma'ana ba za su tunkuɗe wa kansu cuta ba, ba za su jawo wa kansu amfani ba. To wanda bai jawo wa kansa amfani ba, bai kuma tunkuɗe wa kansa bala'i ba, ina ga kai ɗan riƙon jaka? Eh? Ai ya kamata wanda zai kare ka ya zama ya iya kare kansa tukunna. Wanda zai iya baka wani abu ya zanto shi ɗin zai iya wadatuwa, abun ya riga ya wadata da shi, komi ba abun da za a rasa a wurinsa. Kako babu shi a duniya. A ce ɗan adam duk arzikinsa ya wadatu da komi, A'a, dole yana da buƙatuwa, ko kuwa ne? A ce mutum yana da arziki ɗin, duk duniya shine mai arzikin duniya, to shikenan arzikin sai ya tashi ya masa komi? Sai ya nemi mai yi. Ashe ya buƙatu, ko ba haka ba ne? Sai ya buƙatu, ya buƙatu zuwa ga ainihin zo ka min kaza, ga kuɗi in biya ka, kuɗin da Allah ya bashi. To shi kuma Allah haka yake? A'a, Allah ba haka yake ba. Shi Allah maɗaukakin sarki komi ya wadata da shi, ba shi da buƙata gurin kowa, domin komi nasa ne. Shi ne da halittun, shi ne da komi, shi ne da kowa, duk abin da ka sani a bayan ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, ai qul lahum ilzaman li iqamatil hujjati alaihim, ya ce ka gaya musu, ka lizimtar da su, ma'ana ka lizimta musu tsayuwar hujja ko tabbatar da hujja a kansu. Aja'altum lillahi shuraka wa abattumuhum, yanzu kun sanya wa Allah abokin tarayya, kuka bautata musu min dunihi, koma bayansa, wahum la yaqdiruna ala naf'i anfusihim, wa inda ba su da iko wajen amfanar da kayukansu, wala ala daf'i darri anha, kuma ba su da ikon su tunkuɗe wa wannan ran nasu ainihin cuta. To fa kaifa yastati'unahu li ghairihim, ya kuma zai zamo wanda ba zai iya wannan ba ya cancanci wannan al'amari na abauta masa? To kul gaya masu, hal yastawi al'a'ma wal basir? Ga wata tambaya, shin yanzu makaho da mai gani sa yi daidai? Wanda sai ka ja shi ka ce taɓa nan, in gabar ma ka ce masa ɗan karkata haka, ka kama kafaɗunsa ka jujjuya, in abinci ka kawo masa ka ce ga ta inda miyar take ga, eh? Za su yi daidai da wadda zai ɗauko da kansa ya zanna yana kallon duk abin da yake yi? Ba sa daidai. Am hal yastawi zulumatu wan nur, shin koko dare ko in ce duhu da haske suna daidai? Ba sa daidai. Yanzu za a ɗauke wuta sai gaba ma ganin juna, amma inda da rana ne fa muna zanne kowa yana ganin kowa. Ashe ba daidai suke ba. Duhu baya daidai da me? Da ainihin haske. Wannan duk misali ne akan kafirci da imani. Wanne ne haske? Shine imani. Wanne ne kuma ainihin mai gani? Shine imani. Makaho shine kafirci, duhu shine ainihin kafirci. Hadha tamsilun lidalalihim, wato fi ibadati ghairillah. Wannan misali ne na ɓatarsu na bautata wani Allah ba Allah ba. Wal muradu bil a'ma al kafir wal basiru al mu'min, kamar yadda na faɗa cewa abin da ake nufi makaho shine kafiri, mai gani shine mai imani. Wa biz zulumati dalalun, shi kuma duhu shine bata. Wa bin nuri huda, shi kuma haske shine shiriya. Ai kama la yastawi al a'ma wal basir, kamar yadda shi makaho baya daidai da mai gani. Wa kama la yastawi dhulumatu wan nur, kamar yadda duhu baya daidai da haske, to kazalika la yastawi almu'min alladhi yubsiru, haka nan mai imani wanda yake gani diya alhaq, yana ganin haske na ainihin gaskiya, ya fahimta, ya ɗauka, ya amince da shi. Wal mushriku allazi ama an ru'yati zalika diya'an, shi kuma mushriki shine wanda ya makance baya ganin wannan haske na shari'a. Fal farqu ko fal fariqu bainal haqqi wal batil, baya iya gane tsakanin ƙarya da gaskiya. Wadihun waduhun, wato ainihin abu ne wanda yake fayyace. Alfariqu bainal a'ma wal basir, bambanci tsakanin mai gani da ainihin wanda baya gani, ai abu ne a fili zahiri. Sannan kuma wal fariqu bainal imani wad dalal zahiru, kuma tsakanin ainihin bambancin imani da kuma bata shi ma a fili yake. Zuhurul fariqun bainan nur, ya bayyana ainihin bambancin sa tsakaninsa da haske. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, am ja'alu lillahi shuraka'an, ko ku sun sanya wa Allah Maɗaukakin sarki abokan tarayya ne? Khalaqu ka khalqihi, suna halitta irin yadda shi ma yake halitta. Fatashabaha al-khalqu alaihim, sannan halitta ta yi kamanceceniya iri ɗaya. Hadha min tamami ihtijaji alaihim wa tahakkumu bihim, wannan yana daga cikin kafa hujja da aka ƙarshen ko cika kafa hujja da aka musu da kuma ainihin tuhuma da ake musu. Ai amittakhadhu ha'ula'il mushrikuna alihatan, ko ku dai wa'annan mushrikai sun riki wa'annan alloli ne wayanda suke khalaqu makhluqatin kallati khalaqaha Allah, Su ma sun halicci halitta irin wadda Allah maɗaukakin sarki ya halitta. Fattabassumul amru alaihim fala wato yaduruna khalqallahi min khalqi alihatihim. Ai ba yadda zai yiwu halittar su ta zanto kamar halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa tahkumu li'iz'ani fa innahum yarawna kulla shay'in min khalqillahi, domin kowane abu suna ganin sa to halittar Allah ne. Wa yarawna hadha alihatan ay maz'umatun lam takhliqu shay'an. Wannan abun da suke rayawa na alloli, wallahi ba su isa su halicci komai ba, ba abun da suka halitta. Summa ba'da haza kulluhu ya'budunaha, kullama ya'budunaha min dunillahi, duk abun da suke bauta wadda ba Allah ba. Wa zalika askhafu wa ahata, ay ma tasilu ilaihi uqulul mushrikina, wato abun da yake makaskanci ne wadda suke ainihin wato su mushrikai hankulansu suka koma zuwa gare shi. Walamma qama al-hujja aw hujjatu alaihim jaa bi hadha al-bayan al-wadih. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar musu da hujja, sai ya zo da wannan bayani wanda yake fayyacecce, ya ce qul Allahu khaliqu kulla shay'in. Kaga an gama kenan. Allah maɗaukakin sarki shi ya halicci komi. Wa huwa al-wahidul qahhar, shine kuma guda ɗaya mai tilastarwa. Ai Allahu al-khaliqu li jami'il ashiya, ya ce Allah maɗaukakin sarki shine mahaliccin dukkan abubuwa, la khaliqu ghayruhu, ba mahalicci wanda ba shi ba. Wa huwa munfaridu bil uluhiyyati war rububiyya, kuma shi kaɗai ya ainihin wato kaɗaita da ainihin allantaka, ma'ana a bautata masa shi kaɗai. Shi kuma shi kaɗai ya ainihin wato kaɗaita da ainihin rububiyya da za a kira shi rabbu, ba wani rabbu siwahu, babu wani in ba Allah maɗaukakin sarki ba. Al-ghalibu li kulli shay'in, marinjayi ga kowane abu. Wa jami'ul ashiya tahta qudratihi wa qahrihi, duk wasu abubuwa da ka sani to suna ƙarƙashin ainihin ikonsa da kuma tilastarwarsa. Wato Allah shi yake tirsasa abun da ya so. Za ta iya yiwa mutum kana tsoronsa ɗin, zai tirsasa ka a gabansa ko? Amma in ka koma gefe kuma ba mamaki har zaginsa za ka yi, don baka ganin idonsa, ko ba haka ba ne? To shi kuma Allah duk inda kake yana ganin ka. In dai kana tsoronsa baka isa ka saba masa ba, don baka gan shi ba, ko ka gan shi? Ashe kenan imaninka shi zai sa ya zanto duk abin da ya sa ka sai ka yi. Amma ɗan adam zai iya sa ka ka saba. In baka saba a idonsa ba, za ka saba baya ne. Shi yasa ko reno za ka yi ma'ana na yaro, to ka nuna masa Allah, kar ka nuna masa tsoronka. In ka ce za ka nuna masa tsoronka, to kai ɗin zai rinka tunawa kawai in dai kana nan kar ya yi, in kuma baka nan fa ya yi kenan. To amma in kana nuna masa Allah, to ya san Allah ko ina yake, Allah yana tare da shi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce,
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال.
Ya ce, lamma zakara ta'ala fil ayati sabiqa, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana a ayoyi da suka riga suka gabata, anna fil ardi da'awatayn, cewa a bayan ƙasa akwai ainihin kira guda biyu, da'awatul haqq, akwai kira na gaskiya, wa da'awatul batila, akwai kira kuma na barna. Su ne guda biyu, ko ba haka ba ne? Wani yana kira akan gaskiya a zuwa bautata wa Allah, wani kuma yana kira akan shirka da bid'a, ko ba haka ba ne? Yana ta kare ta, yana ta ƙoƙari a kanta. To kaga shi kiran guda biyu ne. Yanzu dabara ta rage gawa ga mai shiga rijiya. Kira sun zama biyu, sai ka duba wace ce kira ta gaskiya, ko wanne ne kira na gaskiya, wanne ne kira na bata, sai ka bi wadda ka so ka bi. Wannan kuma zaɓi ya rage gare ka. Shi yasa Allah ya ma hankali, ya ma tunani, ya ma ido, ya ma basira, don ka gane irin waɗannan abubuwa. Wa zakara anna da'watallah hiya da'watul haqq, ya kuma ambata mana lalle kira na Allah shine kira na gaskiya.
Wa da'awatu ma ya'buduna min dunihi hiya da'watul batila. Sannan kira wadda ake kira na bautatawa wani Allah ba Allah ba shine kuma kira wadda yake na barna. Zakara ta'ala huna, anan sai Allah ya ambata mana mislaini, misalai guda bi, darabahuma lil haqqi wa ahla, ya buga su ga ainihin wato masu gaskiya da gaskiya da kuma masu gaskiya din, wal batilu wa hasbuhu, sannan ya buga mana misali da ainihin barna da kuma rundunarta, liyatadahha farqu bainal huda wad dalal, don ainihin shiriya da ainihin bata ya bayyana mana fili mu gane shi, war rushd wal ghayy, da shiriya da bata su bayyana mana. Summa aqaba hu bi zikri ma ala mu'minina, sannan sai ya bibiyar da shi da ainihin mai abin da yake ga masu imani fi darin na'im, a gida wadda yake na'ima na na'ima shine gidan aljanna, wal kafirina fi darin jahim, da kuma abin da zai samu kafirai a gida wadda yake na wutar jahima. Allah ya tsare mu ya kare mu da ita. Don haka sai ya ce anzala minas sama'i ma'an, Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ruwa daga sama. Ai anzala ta'ala minas sama'i mataran, Allah ya saukar da ruwa daga sama, fasalat audiyatun bi qadariha, ta kuma ainihin zuba a ainihin cikin kwaruruka ko kuma a cikin ƙasa da gwargwadonsa. Ya'ani fajarat miyahul audiya bi miqdari si'atiha kulla bi hasbihi. Allah ya saukar da ruwan, ya sauka a ƙasa, ya gudana akan gwargwadon abin da kowanne yake buƙata, yanayin yadda yake so. Falkabiru bi miqdari kibrihi, babba sai ya saukar masa a bisa gwargwadon girmansa. Wasaghir bi qadari sigarihi, ƙaramin kuma sai ya saukar masa gwargwadon saukarsa. Ma'ana kwaruruka da ake da su a bayan ƙasa, kowanne da yadda ruwan da zai ɗauka. Akwai wanda zai ɗauki ruwa mai yawa, akwai wanda ba zai ɗauka ba. Yanzu duka in ruwan ya tattaru kuma ina yake koma? Ba teku ake cewa yake tafiya ba? Amma za ka je ka samu wani ai yana nan shi ma ya makale a wani guri. To kaga gwargwadon abin da zai ɗauka kenan. Fahatamalal menene sailu zabadan rabiya, sannan kuma ga ainihin wannan ruwa yana ɗauke da ainihin kumfa yana tafiya da shi. Ai hamalar sailu hadatha min amtari zabadan aliyan fauqahu, yana ɗauke da wannan kumfa sama da shi. Huwa ma ya hamiluhu sailu, shine abin da ruwan yake ɗauka, min al-ghutha, shine wannan kumfa ɗin da take ainihin saman ruwa. Lokacin da aka tafi kumfar ita lalacewa take yi, ko ba haka ba ne? Wannan ta ratse can, wancan ta yi can, amma shi ruwan fa yana tafiya. Allah maɗaukin sarki ya ce wa mimma yuqiduna alaihi finnar, da abun da ainihin mutane suke kunna wuta da shi, ya'ani ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadan mislu, yadda suke ainihin ƙetta wuta da shi don neman ainihin abun da za su yi ƙawa da shi da kuma abun da yake ainihin na jin daɗinsu, wato yana ainihin ciki gaba ɗaya. Wa min allazina yuqiduna alaihi nas min ma'adinin kazahabi wal fidda, daga abin da mutane suke ainihin samu na ainihin zinari da azurfa duk suna cikinsu, wa nuhasin da tagulla, mimma yusbihu fin nari, wadda ake ainihin ƙona shi a cikin wuta ya ƙara haske, ɗalabar zinati, don neman ƙawa, au ashiya'in, ko wasu abubuwa, allati yuntafi'u biha al menene kalkawani, wato wadda mutane suke amfanuwa da shi. Allah ya ce kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil, haka nan Allah yake biga misalin ƙarya da gaskiya don ka fahimta ka gane. Ai kazalika yadribu Allahu al-mathala lil haqqi wa masalan lil batil, haka Allah yake ainihin buga misali wanda yake na gaskiya da kuma misali wanda yake na ƙarya. Fa mislul haqqi fi thibatihi, misali wanda yake na gaskiya wajen tabbatuwarsa, wastiqrarihi, da kuma tabbatarsa har yanzu, ka mislul ma'i safi, kamar ruwa ne wanda yake garai kyakkyawa, alladhi yastaqirru fil ardi, wanda yake tabbata a bayan ƙasa, fayantafi'u minhu nasu, mutane su amfana da shi, wannan ruwa haka yake. Wa mislul batil fi zawalihi, shi ko misalin barna wajen gushewarta, wa hilalihi, da Baje wata ya zanto kamar babu ita, shi kuma kamasali zabadi wal ghusa alladhi yaghsifu bihi al-ma'i fayatalasha wa yadmahillu. Shi kuma kamar misalin kumfa ce wacce take sama, ta zanto wata ran sai ta ƙare, babu ita kwata-kwata, sai ka samu iska ma ta kwashe ta. Wannan shine misalan da Allah maɗaukin sarki yayi. Ruwa yana amfanar da duniya ko? Kaga shine gaskiya kenan. Kumfa da take sama kuma za ta baje ta tafi kamar babu ita. Wato duk yadda aka kai ga barna a duniya, to Allah maɗaukakin sarki zai ganar da wanda zai ganar. Ba za a tafi rididi ba, Allah zai fahimtar da wanda zai fahimtar. Dole ne sai Allah ya ganar da shi, in Allah ya yi shi mai ganewa ne. Batacce kuma ba yadda za ka yi da shi, dole haka zai tafi. Allah ya ce fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an, amma ita wannan kufa sai ta tafi kawai a wofi. Ai fa amma zabadu allazi la khaira fi, wannan kumfa wadda ba alkhairi cikinta, mimma ya tsufu ala wajhil ma, wadda yake ainihin yawo akan ruwa, wal ma'adin, da ma'adinai, fa innahu yarmi bihi sailu, wadda ainihin ruwa yake jifa da shi gefe, wa yaqdhifuhu, ya jefa shi, wa yatafarraqu, ya rabu da shi, fa yatamazzaqu, sai ya ainihin wato kekkece, wa yadhhab fi janibain alwadi, sai ya tafi gefen ruwa. Wato kenan ita kumfa tana halaka a sama, shi kuma taskoki su kuma ana mai raɓe su a gefe, shi kuma ruwa yana nan a tsakiya. Shi ruwan shine mai amfanarwa, kumfa ba ta amfanarwa. Shi kuma zinari da azurfa da wane ne duk da za a ɗauka, shi ma duk ba mata'ud duniya ba ne, duk su ma nan za su tsaya. Shi fa ruwa yana nan tutur, babu inda zai gusa. Allah maɗaukin sarki ya ce wa amma ma yanfa'un nasa fayamkusu fil ard, amma duk abin da zai amfanar da mutane to yana tabbata a bayan ƙasa. Wa amma ma yanfa'un nasa bihi min al-ma'i safi, wato shine abin da mutane za su amfana da shi na ruwa wanda yake kyakkyawa, wal ma'adin khalis, da kuma ma'adinai tatattu, fa yabqa wa yathbutu fil ardi, yana tabbata a bayan ƙasa. Kazalika yadribu Allahu al-amsal, Allah ya ce haka yake buga ainihin misalai, misalul mislain as-sabiqain, kamar dai waɗannan misalai guda biyu da suka gabata. Yubayyinu Allahu al-amsala, Allah yake bayyana mana misalai lil haqqi wal batil, na gaskiya da na me da na barna, wal huda wal dalala, da kuma ainihin shiriya da kuma bata. Don me? Li ya'tabira nas wa yata menene wa yatta'izu, saboda mutane su lura sannan su wa'azantu. Wato duk misalin da ake bugawa ɗin nan ana buga shi ne don mu sa ido, mu mai da kwakwalenmu a gurin, mu fahimta cewa ga ƙarya ga gaskiya, shi ne kawai. Saboda in ka fahimta ka gane, to sai ka bi abin da yake daidai. Sai Allah ya ce da mu lillazina stajabu li rabbihim.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
To Allah ya ce lillazina stajabu li rabbihimul husna, wa'anda suka ainihin amsa kiran ubangijinsu suna da kyakkyawa. Yani lil mu'minina allazina stajabu lillahi bil imani wat ta'a. Yace abinda ake nufi su ne waɗanda suke da imani suka amsa kiran Allah da yin imani da yin da'a. Almasubatu alhusna, suna da sakamako lada wadda yake kyakkyawa. Menene ita? Wahiyar jannatu darun na'im, ita ce aljanna gidan ni'ima. Allah ka azurta mu da ita. Wallazina lam yastajibu la, wa'anda ko basu amsa wa Allah madaukakin sarki ba, ai lam yajibu rabbahum ila al-iman bih, basu amsa wa Ubangiji zuwa ga imani da shi ba, wa humul kuffar, sune kafirai. Law anna lahum ma fil ardi jami'a, da a ce ko jami'an, da a ce duk abin da ke bayan ƙasa nasu ne. Ai law kana lahum jami'u ma fid dunya min al amwali, da a ce duk dukiyar duniya gaba ɗaya tasu ce, wa mislahu ma'ahu, kai ba ita kaɗai ba, a kawo tamkarta a haɗa musu, mislu jami'i ma fid dunya, a kawo tamkar abin da yake duniyan baki ɗaya, Su ba da ta, laftadaw bihi, ba za su samu fansar kuɓuta daga shiga wuta ba. Wato lokacin da ɗan adam ya shiga wuta, zai yi burin ma duk abin da yake hannunsa da duk duniyar ma. Ba ya ce wai wa man fil ardi jami'an ko summa yunji ko? Yawwa, yawaddul mujrim yawma izin law yaftadi min azabi. Madalla, madalla. Ranan yana burin wai ya ba da matarsa, ya ba da ƴaƴansa, ya ba da danginsa, ya ba da ƴan uwansa, wai shi ya kuɓuta shi kaɗai. Kai ya ce kai duk abin da yake bayan ƙasa gaba ɗaya ma, wai shi kaɗai ya tsira. Kaga ai akwai zalunci ma cikin al'amari. Kai kowa ya tafi ya je ya shiga wuta, kai ka tsira ka ba da kowa da kowa ka shiga, kaga ba zai yiwu ba. To kaga wanda duk ya ga ya riga ya shiga wuta, to magana ta lalace masa fa. Ba uzuri, ba hamzari, da zarar an riga an yi hisabi kowa an bashi gidansa. Uzuri daga nan duniya, hamzari daga nan duniya. In ka yi ka gane kurenka ka tuba, sai Allah ya amsa maka. In ko baka gane ba har mala'ikan mutuwa ya zo, to al'amari ya lalace. Ai law kana lahum jami'u ma fi dunya min al-amwali, da a ce suna da ainihin abin da yake duniya, wa mislahu ma'ahu, tare da shi, laftadaw bihi, da ba za su fansu ba, ma'ana ba za su ba da shi a fanshe su ba. Allah ya ce ula'ika lahum su'ul hisabi, wa'annan suna da mummunan sakamako. Lissafin da aka za a musu ba shi da kyawu. Ai lahum hisabu sayyi'u, suna da lissafi mummuna. Hassan yake cewa yuhasabuna bi dhunubihim kullaha, za musu hisabin zunubansu gaba ɗaya, la yughfaru lahum minha shay'an, su ba za su samu gafarar komai ba, saboda taurin kai da aka yi daga nan duniya. Kar kai ya ce sai yayi, bari ya ce ba zai bari ba. To da haka komi ma ba za a bari ba, ba daga kafa, komi sai an yi hisabi a kansa. Allah ya ce kuma wa ma'awahum jahannam, makomarsu shine wutar jahannama. Allah ka kare mu da ita. Almakanu allazi wato ya'manuna ilaihi yawmal qiyama naru jahannam, abin da za su amunta da shi. Kaga ko wuta akwai aminci da ita? Ita ce wai wutar jahannama ranar tashin alkiyama, ita ce abin da aka amintar musu da ita. Allah ya ce wa bi'sal mihad, tir da irin wannan ainihin makoma ko shimfiɗa. Bi'sa hazal mustaqir, tir da irin wannan ainihin matabbata. Wal firashi mamhidun wato lahum fin nari, tir da irin wannan shimfiɗa da aka musu a cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu, ya tsare mu. Nan za mu tsaya ne? Afaman ya'lamu. To za mu yi matsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sanya albarka, kusakurai kuma in sun auku muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka rigaye mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiyarmu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya da imani, ya ba mu ikon bautata masa da lafiyar da ya ba mu. Muna roƙonka Allah, garin da muke ciki, ƙaramar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu ƙoƙarin sanya fitina cikin al'umma, Allah ka fi mu sani duk inda suke. Masu gyaruwa, Allah ka gyara mana su, wayanda ba za su gyaru ba, Allah ka mai da musibarsu da bala'insu. Masu cutar al'umma ta sace-sace, 419, duk wata dabara da za a yi cuta, muna roƙon idan masu gyaruwa ne, Allah ka gyara mana su, wayanda ba za su gyaru ba kuma, Allah ka tsare mu daga sharrinsu. اللهم إنا نسألك الخير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، أجب دعاءنا يا ربي. اللهم أنت العفو تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.